Billahi allazi la ilaha illa huwa, ya shekara 2 bai kwana 'Yan Doton Daji ba. Satin 2 da ya yi cikin Government House ya yi su. Gwamna ne shi? Ba gwamna ba ne. Ya dawo gida mana.
Zamfara! Central!
To, alhamdulillahi, ina maku na farko ina ma Allah Maɗaukaki sarki godiya, mai kowa mai komai, da ya nuna muna wannan rana mai albarka. Sannan na biyu, ina kuma maku godiya da kuma maraba da shigowa garin 'Yan Doton Daji, wanda yake a cikin gidana, a mahaifata, kuma tare da jama'an da nake tare da su waɗanda suka halarci wannan wurin. Ina muku barka da zuwa. Sannan tambaya ta farko, kamar yadda ka ce, ita siyasa, kamar yadda ka ce, ita wanga hilin rigan inci ce. Sannan akwai, ba zan tunanin ni a wurina ba, ka san tunani daban ne. Akwai wanda za su yi wannan tunanin, akwai kuma wanda za su iya fahimta. Amma abin da ni nake son ni na faɗa maka daga bakina shine, ai transfer, duk wanda yake aikin gwamnati ko aikin siyasa, idan aka ce an mashi transfer, transfer daban take da cewa ba cewa gwamnatin jihar Zamfara ta kore ni daga cikin aikin na gwamnatin jihar Zamfara ba. An man transfer ne daga kuma daga censorship board permanent commissioner aka ɗauko ni zuwa Zarota. Sannan wannan Zarotan ba shi ba ne na farko. Na kawo ni Zarota, a ɗauke ni kuma a sake dawowa da ni. So wannan bai da nasaba da wannan. Kuma idan waɗanda suka ga cewa shine dalilin su, ba za ka iya hana wani ya yi nashi ra'ayin ba. Gaskiya ya kamata mutanen Zamfara mu tashi tsaye, sannan kan mage ya waye. Babban dalili na shine, kamar siyasar Zamfara ana son a ɗauke ta kamar mu ba mu san abin da muke ba, ko kuma ba wani wanda yake iya faɗa a ji, ko kuma babu wani wanda ya kamata ya faɗi abin da ya kamata a yi. Kamar yadda aka yi sulhu a Abuja, ba tare da mu aka yi sulhu ba, amma duk da yake mun amince da part of the sulhun. Amma misali, mu dama babban dalilin tunanin wannan bai wuce yake da nasaba a Central ba. Dama tun lokacin da aka dawo muna nan muna ta meeting dare da rana, saboda ba mu amince da cewa za a an tsida wani Kabiru Garba daga matsayin ɗan takarar sanata a Central. To sai daga baya, a wancan lokaci babu wani wanda ya hito, amma yanzu daga baya mun ga waɗansu parties wanda suka fito suna nema, wanda muka san cewa lalle lalle in aka ce cincinta za a bi, to sun fi shi cancanta su zo su yi takara ta a sanata a Central. Shi ne babban dalili da muka yi. Misali, in za ka ɗauki lokacin da yana sanata, akwai lokacin da ake ta duk Najeriya ga baki ɗanta babu wanda bai yaba mashi, saboda lokacin da ya fara maganganu ana tunanin cewa talaka yake ma faɗa. Wannan issue ɗin ya ba shi dama. Bayan an kifar da wannan gwamnati ta Abdulaziz, wanda shine G8 ya jagorance ta da sauransu, buƙata ba ta biya ba. Daga nan bai sake wata magana ba. In ma na maka farko, tun lokacin da aka fara a cikin abin nan chamber, za ka ga cewa da aka ɗauko shi aka bashi chairman na wani kwamiti inda zai samu shi yayi, bai sake wata magana ba. Aka dawo maganan zaɓe, da ya ga bai samu ba, lokacin da ya zo babu irin sheri da kullawa, babu irin abin da bai faɗi ba akan ta'addancin da ake tafkawa lokacin Abdulaziz Yari. Yana ɗaya daga cikin abin da talakawa suka ga cewa lalle wanga yana masu jagoranci. Amma da aka zo aka Da aka zo aka yi zaɓe, aka kewar da gwamnatin, babu shi babu ita, bai sake wata magana ba. Aka dawo kuma yanzu aka zo aka ce to shikenan, ita kanta wannan gwamnatin ta Bello Matawalle, ai abin da ya sama har ga yanzu mun yanke hukunci mu Bello Matawalle akan gwamna, ai bai wuce abu biyu ba. Tambayar da nake ko kuma ina so in nuna maka cewa ai shi Bello, Dr. Bello Matawalle, lokacin da ya fara wannan gwamnatin ta Zamfara, kowa ya san da ya taso da abin kirki, ya taso da taimako, ya taso da ƙoƙari ma jihar Zamfara, babu wanda ba zai shirye shi ba. Suwa suka kawo bala'in da suka hana shi shakat? Mun san su, kuma kuma kun san su. Shekara 3 Matawalle bai samu dama ya zauna ba, ba su bashi ya samu halin da zai wannan aiki ba. Ƙarshenta shi ma ya gaba wata mahita ya sulhu da su. To tunda aka da aka yi sulhu, ka taɓa jin shi wanga wanda ya to santara ya ce yana neman ana ta'addanci? Bai taɓa cewa ba. So wanda yanzu ya kamata su mutanen Central mu gano cewa shi wannan ɗan jari hujja ne, ɗan jari hujja ne kawai. Abin da ya sani, kamar yadda na faɗi a wancan lokacin, ai siyasa ce. Ko a 'yan doton daji na ce wallahi tallahi, na rantse da Allah da ya halicce ni, garin ga aka haihe ni a cikin nan, wallahi ba mu da asibiti mai gado guda. Na faɗi. Yanzu ma ina gaya maka ƙarin wancan bayanin, idan aka kawo mana taki, duk lokacin da gwamnati zo ta raba taki, wallahi ba inda za mu zuba shi. Ya gigina duk wa'annan wuraren, me ya kawo? Ƙannansa da waɗansu ya ba wurin. Na yi maganar kasuwa da nace a wancan bidiyon, nace na yi maganar kasuwa, ba wai sheri nike ba, na rantse da Allah, kasuwar mu, duk wanda yake shekaru na ya san cewa kasuwar 'yan doto ana cin ta ranar Alhamis, kuma ga ta nan, nan ne suka mai gidansu. Shin don Allah ina kiran ga mutanen Zamfara, shin wa'annan irin mutanen su ne ake cewa mu bi su? Bayan wannan akwai hanya nan. Akwai wata rana na zo hutu, sai mutanen 'yan warin daji ce ɗin suka zo da pick up da doya, godiya za a yi musu hanya. Mi ya ce? Hanyar nan in an yi ta ni ne, in ba a yi ta ba ni ne. Abinda suna nan ciki, sun zo cikin nan, suna cikin wanga taron, kuma har yanzu ba a yi hanyar ba. Yanzu ma labarin da muke ji, an fitar da kuɗi kuma ba a yi hanyar ba, amma ban san wani kamfani aka ba ba, ban san wa aka ba ba. Amma yanzu dole ne mu rubuta petition, mu kai ma EFCC, mu kai ma Buhari, mu nemo wane ne aka ba contract ɗin hanyar ce ɗaya, hanyar 'yan warin daji zuwa 'yan doto, kuma suwa suka canye wannan. Yanzu ba zan iya ce takamamme, ban da wata hujja mai ƙarfi wadda zan iya fita, amma dai kowa ya sani an yi hanyar nan, an sai aka yi kilomita guda. Duk wanda ya zo daga nesa zai ga hanya zuwa ce ɗaya, hanyar 'yan warin daji bata wuce kilomita guda ba aka katse ta. So ba aikin ba. Rashin cancanta shi na ga ya dace in fito fili in faɗa ma talakawan Zamfara mu sake shawara, mu sake shawara. Na ɗaya kenan. So ina jin tambayar ka ta gaba. To ai kamar yadda ce maka, wannan ita wannan ƙungiya da muka kafa wadda zan jagoranta, wake da shinkafa, duk nan cikin jama'an da suka taru na akwai wanda bai cin wake da shinkafa? Babu. Sannan abin da nake so ka gane, ai akwai wani wanda aka mai da raddi ya ce wai ni Matawalle ya tausaya man ya bani mukami. To na gode. Idan ana maganar wanda yake wake da shinkafa, wanda za a fara kamawa ko wanda za a fara zaga, kahin a zage ni sai a zagi Major General Muhammad Buhari, shugaban ƙasa na yanzu, don shi APC yake yi, kuma shi ne ya ce kowa na da incin ya zaɓi duk wanda yake so a kowace jam'iyya.
Me ka nuhi? Wake da shinkawa. To don ni na zo yanzu na ce idan yanzu kamar yadda muka zo muka zauna, na ce a mun zo mun zauna mun yi meeting ba ɗaya ba biyu ba na wake da shinkafa. Mun amince mun ce Zamfara za mu yi Matawalle. Sai muka dawo muka ce a sanata za mu yi Kira. A wannan lokacin su ne muka ganin cewa sun cincinta. Amma sauran mukamai har yanzu, in ba yanzu ba bayan wannan, babu wata da muke dibawa mu gani su wane ne suka cincinta. Sannan kamar yadda ka ce, sati 2 da ya wuce mun samu wannan labarin cewa mai girma mai neman sanata Kabiru Marafa 'Yan Doton Daji, a jawabin shi na wanda nake ji a bidiyo cewa sun zauna da malamai, sannan kuma sun zauna da sarakuna na Zamfara, sannan akan magana Tinubu. To, ni yanzu abin da nake son in yi amfani da wannan damat na farko, sarakunanmu mutanen kirki ne. Sarakunanmu mutane ne masu ladabi da biyayya a rayuwa, kuma sun san cincinta. Amma tambaya biyu ɗaya nake so na masu malaman da aka zauna da su. Shin wannan mutumin da ya zo ya zauna da ku, shekara shi nawa rabon shi da ya shigo Zamfara ya zauna tare da ku tun da ya bar sanata? Ku gaya man tsakaninku da Allah, so nawa ya shigo Zamfara ya zauna da ku? So nawa? Amma siyasa ce, mu iyaka abin da za mu yi, mu faɗa muku gaskiya. Cikin siyasa ga akwai 'yan jari hujja, don muna da labarin cewa ɗai ma ya kasa ta wace hanya zai bi ya zo ya nemi. Suka roƙo, aka zo aka ce an mashi menene jagora na zaɓen APC. Amma babban abin shine a yi amfani da dama ya haɗa huskokin shi da sauran jama'a akan buƙatar shi. Saboda mi? Wanda ya shekara 2, shekara 3 bai zo ya ce maku me ake ciki ba, sai da ya dawo neman kujerar, sannan ya zo ya ce maku ai na dawo yanzu, ku zo an turo ni. To mun sani duk lokacin da aka yi primaries babu wanda bai gani a TV ba. Tinubu ya taho da kwantena ta mi? Ta abubuwa, kuma an sowa suke yi. To don Allah idan suka anso, malamanmu ku ansa, ku gyara gidajen ku, gyara miyar gidajen ku. Sarakuna, duk abin da aka kawo ku ansa, amma tsakaninku da Allah, mun bakku da Allah, kuma mun roƙe ku don girman Allah, ku bar talakawa su yi zaɓe. Saboda mun san wa'yancan 'yan jari hujja ne, sun anso can sun raba uku, sun kawo muku kashi guda, in ma har sun baku. Misali, duk wa'yannan gwamnoni da manyan mutanen da suke taruwa a yi meeting a Government House Zamfara, in aka gama, Matawalle koma yake wani bi, ya hau mota ya koma Maradun. Shehin aka gama meeting ina yake zuwa? Mahora. To namu ina yake zuwa? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ya shekara 2 bai kwana 'Yan Doton Daji ba. Satin 2 da yayi cikin Government House ya yi su. Gwamna ne shi? Ba gwamna ba ne. Ya dawo gida mana. Ni yanzu gashi kuku NTA ne kuka ce kun zo har gidana kuma a cikin garin 'Yan Doton Daji. Za ku ga jama'an da suka zo, duk mutanen nan ba wai wata gayyata muka yi ba, duk sun zo. Muna zaune da mutane lafiya. To ya za a yi mu yarda mu amince da irin waɗannan allura wadda bata dace da mu ba? So in muka ce cincinta, za a kawo abubuwan da aka yi cincinta da su. Kamar yadda ce maka, ka ce menene cincinta, Ikira ya yi wancan, ya yi ruwoji, ya yi asibitota, ya yi gadoji. A wancan zamanin an ana maganar rijiya, yanzu ana maganar borehole. Wancan lokacin rijiya ake magana, So ba za ka kawo don ka yi borehole ba yanzu wanda ya rijiya a can kwatancin abin da ya samu a wancan lokacin ya yi. Kuma har gobe ba za mu manta da wannan ba. To in kana wata tambaya ka yi. To ba wata turka-turka turka-turka, kamar yadda ga maka cancanta ne kawai. An yi sulhu, kuma lokacin da aka yi sulhu na gaya muku Matawalle ya kira mu ya ce mu yi haƙuri, an riga an yi sulhu. To mu kuma a Central akwai wanda ya kira mu ya ce mu yi haƙuri? Jama'a, akwai wanda ya kira ku? Babu. Babu wanda ya kira jama'a ya ce yan Central ku yi haƙuri tunda an yi wannan, sai dai za a yi muna ƙarfa-ƙarfa ne. Kuma mu ba za mu yarda da ƙarfa-ƙarfa ba. Ba za mu yarda da wannan ƙarfa-ƙarfan ba. Mu kamar da muka yanke hukunci cewa za mu yi wannan jagoranci tsakani da Allah. Tsakani da Allah, ai ba takara nake yi, ballantana ka ce takara nake yi. Inda takara nake sai ka ce ina takara. Yanzu ba takara nake yi ba, ba ta kujera nake nema ba. Amma mun yi alkawali da ni da talaka da sauran 'yan uwa da waɗanda suke shigowa a cikin wannan fagen na wannan karon cewa za mu yi cancanta. Mutum ba 'yan doton daji ba, ko gidanmu ya hito, in dai bai cancanta ba za mu gaya ma jama'a kamar yadda nake faɗi yanzu. Eh to ai shi mara gaskiya ko cikin ruwa ya zuwa. Ni dai abin da ɗaya na sani, ni har yanzu dai ina jin waiwai ne. Abin da kwamishinan 'yan sanda na Zamfara ko kuma a madadin shi aka bugo man waya, an ce an kawo takarda cewa ana neman in dawo da motar gwamnati wadda aka bani. Sannan na ce mashi ina aka rubuto letter, ya ce an rubuto letter ɗin daga wurin security commissioner security, wannan sarkin fadan. An rubuto letter in dawo. Na ce to shikenan, ai wannan ba matsala ba ne. Misali, je kana tahi da motar gwamnati, idan gwamnati na son motar ta, me ya kamata ta yi? Ta rubuta man letter personally, ta aika man in kawo mota, ko kuma ta aika da office ɗin da nike na yanzu, sai ta aika ma censorship board, ku ce ma wane ya kawo mana motar mu. To yanzu zai ka ɗauka kai ma ɗan sanda ya yi mi? Laihi na yi, sata ta ni da za ka kai ma ɗan sanda? Kaga wannan turka-turka. Kuma ina gaya maka akwai, ina da report cewa wallahi ba da sanin Matawalle aka yi wannan ba. Ba da sanin shi ba. Amma wannan za mu zo, don ina jiran su ɗin, don ni ina da approval da shi gwamna Matawalle ya ce in je in sau kayan zarota, na sau saboda biyayya da sauransu, ba ni kuɗin ba. To idan an ce an kawo mota, ai zan ce don Allah a bani ɗan canjin nan da taimaka na yi kaza saboda in samu in biya bashi. So ban ga wani abu ba. An kai letter guda, chairman na censorship board, chairman ɗina yanzu ya kira ni a waya ya ce man, "Kwanar, kana ina?" Ce ina Kaduna. Ya ce an kawo letter daga Ministry of Justice, ana neman ka, an ce in kai ka. Na ce to gani na zo. Na je yau da sani ce je ya kai ni. Ya ce shi ya kore su da lettansu. To wannan cin dugadugai, dalili da na ce cewa na ce a yi wake da shinkafa, tambayar da nake, taron da aka yi Maru, bayan sun baro Maru, ni na gaya ma 'yan Maru su wanke titi? Ai ba ni na gaya ma 'yan Maru cewa su wanke titi ba. Shekaran jiya an ce sun tafi ma da gaisuwa ta rasuwa magajin Mada da ya rasu. Ni na ce su wanke titi? Ba ni na ce ba. Yawa. Amma kamar yadda aka yi masu alkawali cewa don ya sani duk inda garin da ya tafi, in dai bai masu abin kirki ba, za su wanke titi. Wanke titi shine su nuna maka babu zagi, babu gudu, ba ja da baya, ba kuma wani zagin kowa, amma za su wanke titi. In aka wanke titi shine shaidar cewa ba mu ra'ayinka. Bari in gaya maka, tambayar da na kamman shine zan mai maka. Tsakaninka da Allah, kana cin wake da shinkafa ko baka ci? To duk wanda yake cin wake, ita da aka ji, ita Zamfara, bari in gaya maka gaskiya, kowa ya santa. Duk ɗan Zamfara ya san gaskiya.
Na samu call bayan na yi waccan hirar, billahi lazi na samu call ya hi 1000 tun da ni wannan interview har bisa ga yanzu, daga masu zuba ma albarka. Akwai wanda sai Ubangiji Allah shi gafarta ma babanka. Ai sun san gaskiya. Ya za mu yadda mu bari 'yan jari hujja suna zuwa? Yanzu misali, 'Yan Doton Daji nake, duk wanda yake 'Yan Doton Daji ya san 'ya'yana. In yau 'ya'yana suka fito nan an san su, in matana suka fito an san su. Ka tambaya ka ji 'Yan Doton Daji wane ne ya san 'ya'yansa ba da gida. Kamar da kace magana cancanta, ya kira Honorable ya kira Bilbis, yana da gida a Bilbis, sannan yana da gida Tsahe inda yake ganin jama'a. To don Allah ina tambayar ku, ina namu? Yana da gida a Tsahe? Yana da gida a Gusau? Yana da gida a 'Yan Doto? In ka ce akwai shi, gidan wa da ƙane ne, ba mu san wanda kuma lokacin da aka yi gidan, mun san lokacin da aka yi gidan. So don Allah, ita magana gaskiya in ta zo a faɗe ta, duk wanda a 'Yan Doton Daji ya san waye mahaifina. Akwai abubuwan da nake son ka sani, shi yana ma magana bai sani ba. In ka koma can gehen kakannina Halilu da Musa, in ka dawo nan gehen Ahmadu Gwarje, Malam Sha'ibu, wanda yake da ɗa wanda yake limancin masallacin 'yan ɗariƙa, ubana ne. Ka je ka tambaya kakana, ya ƙara tambayawa wanda ka san ana cewa gidan dawa, gidan gado, wannan gado shi ya gina gidan dawa. Ka je ka tambaya kakana ne. Rabin gidan dawa gaba ɗai iyayena ne. Gado wanda ya gina gidan dawa kakana ne, yani kakana ne, ƙanewa da ƙane ne. Sannan duk rabin 'yan gidan dawa babana ne, iyayena ne. In shi bai sani ba, don ya taɓa haɗin yana wani na wata magana wai ai ni ban da kowa a 'Yan Doton Daji. To rashin sani. Saboda haka kamar yadda nace maka, wake da shinkafa a shirye muke. Wannan wake da shinkafa zan baka mamaki bayan na gama jawabi. Maru suna nan, Bungudu suna nan, Gusau suna nan, Tsahe, su Tsahe ma ba sai su yi magana ba, tunda ni dan Tsahe ne. Saboda haka ina gaya maka cewa wake da shinkafa a jihar Zamfara, kamar yadda muka yi alkawali kafin mu diba sauran 'yan takara, kamar yadda muka ce Najeriya, sai muka ce sai mai rabo. A ƙungiyarmu har yanzu ba mu yanke hukuncin wanda za mu zaɓa ba a shugaban ƙasa, amma mun yanke hukunci guda biyu kaɗai. Gaskiya ne jama'a? Zamfara, Zamfara Central, haka muka tsaya a nan. Zamfara har yanzu mun yanke hukunci za mu zaɓi Matawalle. Da izinin Allah zai yi abin da ya kamata. Ya an tura wani wai wani Bello mai kyasuwa ko Bello, na kira 'yan Marado sun ce su ba su san shi ba. Abin da nake so, ka turo ɗan Tsafe ko ɗan 'Yan Doton Daji wanda suke nan ya maiman da raddi. Idan na maka shari ko na ma wani shari game da abin da nake faɗi, Allah ya isan masa. Ni ban iya shari ba, amma dai ba za mu rufe idanu mu kalli 'yan jari hujja a cikin gari ba su da 'ya'ya cikin yankin ma Zamfara gaba ɗai, sun kwashe 'ya'yansu da matansu suna can. Sai lokacin siyasa ya sai kawai su zo da ya an taɓa waɗi nan ma wai talaka zakaru ne. Ya faɗi ko da ƙuri'a 'Yan Doton Daji ko babu ita sai ya ci zaɓe. To wannan karan da gaske muke yi, wanda yake ganin wasa muke yi, da gaske muke yi. An yi a Kano, in ka je Kano yanzu za ka gani, ba wai mu gane hwaro ba. Ganduje da wannan da PDP da mai kawo mai shan ruwa take kayan marmari, Ka je ka diba poster, wannan ya ce gwamna kuma yana fati guda. To mu Buhari ya muna komi, da ni riƙe nake da shi, amma Ubangiji Allah sa ya da shekarunsa lafiya, saboda ya ba mu dama mu zaɓo wanda ya dace ya jagorance mu. Abin da nake kira gare su, su don su fahimce ni, don saurare daban, fahimta daban. Don ni ban ce ban yin Matawalle ba, misali, da mu da jama'anmu da 'ya'yanmu da jikokinmu da waɗanda za mu je wa ƙuri'a ga sunan. Yanzu abin da muka yi tun da na dawo, duk wani wanda zai je wa ƙuri'a mun ci in ya kawo kata gida kyauta 5,000, ya zo ya diba ya nuna mana ƙuri'a shi ta zaɓe. Saboda mi? Saboda mu tabbatar da ya rijista. In ya rijista ta zaɓe da alƙawali, za mu gaya masu inda ya kamata su je wa ƙuri'arsu. Sun ba mu amana, ba wai haka kawai muka taso kwana guda muka yanke wannan. Sannan babban kira zan yi ga sarakunan Zamfara, especially na yankinmu Central, don mu concentration ɗinmu yana kan Central. Don girman Allah, su diba bayan Allah da a baya, su diba cincinta. Cikin wannan taron ma yanzu mun samu bako wanda ake kira Alhaji Atiku Bello Atiku, ɗan takarar sanata ne a Central. Shi ma za mu gabatar maku da shi da bakin shi ya gaya maku. So in muka koma, za mu koma mu zauna mu diba mu ga wane ne ya cincinta, mu gaya mu talakawa. Mu a Central bana babu wanda zai muna abin da ya ga dama. Wancan karan Central ɗin da aka ce shi shehi ya muna adalci, ko ba haka bane? Ya ba mu ticket, ya ba Koguna. Suwa suka yi kutun kutun sai an tumɓurar da ita? Yan ina ne? Sannan kuma sai su dawo yanzu su ce mana wai a'a, wai na son a bashi Central. Shin wai mu bayi kuke son ku ɗauke mu? Bayi suke son su ɗauke mu? Mu ba bayi ba ne. Jama'a, bayi ne ku? Mu ba bayi ba ne. Saboda haka za mu yi wannan siyasa, shirye muke da mu yi abin da ya dace, babu zagi, babu cin mutunci. Ba za mu ci mutuncin kowa ba. In kayi, mun san kayi, kuma za mu faɗi kayi.